To jama'a masu kallon mu a daidai lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin da ke kawo muku tattaunawa tare da 'yan siyasa game da basu dama su sai lokaci su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsarensu na siyasa. Hakanan shirin yakan ba dukkanin bangarori da kuma jam'iyyun adawa da kuma sauran jam'iyyu dama su shigo domin faɗin albarkacin bakin su dangane da wani batu da aka tattauna wanda suke ganin cewar suna da buƙatar su mai da martani a kansa. Tare da fatan za ku dinga yi mana wato a za ku dinga auna mu amma wani na adalci na ganin cewar wannan shiri baya goyon bayan kowane jam'iyya ko kuma ra'ayin wani ɗan siyasa. Duk abin da kuka gani nazari ne da bincike da kuma kawo shi da kuma tankaɗewa da rerewa dangane da abin shafi siyasar Najeriya da dai sauransu. Shirin kuma yakan bankaɗo su mai batutuwa da suke faruwa ba shafi tsaro, tattalin arziki da dai sauransu, inda muka gayyato ƙwararru masana daban-daban da suka haɗa da masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, tattaunawa da su a cikin shirin. Yau ma kamar kullum sunana Abdul Fattah Hassan da jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda a yau za mu tattauna wasu mai batutuwa. Shirin ya karɓi bakoncin Dr. Bature Abdulaziz, wanda yake sun ga jiya, sun ga yau, ga kuma ana ci gaba da damawa da su. Ma'ana sun ga shekaran jiya, sun ga jiya, gashi kuma yau ana damawa da su. Dr. Bature Abdulaziz mutum ne wanda Allah ya masa wato a baiwa da kuma ilimi da kuma wato albarka na rayuwa da kuma wato na shekaru, wanda ɗan kasuwa ne shi. Ya karɓi lambobin yabo daban-daban daga wato gida Najeriya da ma wasu ƙasashen ƙetare. Ya yi shugabanci ƙungiyoyi daban-daban, kuma ya shugabanci babbar kasuwan nan wato ba da mama na sauran kasuwannin yammacin Afirka, wato babbar kasuwan nan na Kantin Kwari da ke jihar Kano, wadda kuma ya shugabance ta. Baya ga nan kuma shugaban kwamitin amintattu ne na 'yan kasuwa, kuma ya jagoranci ƙungiyar 'yan kasuwan na arewacin Najeriya da ma ƙasa baki ɗaya. Ya riƙe mukamai daban-daban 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 daban a wato ƙungiyoyi daban-daban. To wannan kenan shine za mu tattauna da shi ta manhajar wato zamani ta Skype, wanda daga wato jihar Kano za mu tattauna da shi. Ni kuma ina nan daga zaune a ɗakin watsa labaranmu da ke nan birnin tarayya Abuja. Masu kallon mu, shirin kenan na siyasa, inda za mu tattauna batutuwa da dama da suka haɗa da tsaro da kuma tattalin arziki da kuma shawarwari, ci gaban ƙasa da kuma wato haɗin kan ƙasa da kuma ci gaban tattalin arziki. A yanzu za mu je hutun takaitaccen lokaci, alabashi dan dakta ya shirya za mu taho tare da shi. A nukan kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu da nan ba da jimawa ba, a dakace mu. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Shirin Siyasar Mu a Yau kenan da yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Kamar yadda na shaida muku tun farko, a yau shirin ya karɓi bakoncin Dr. Bature Abdulaziz kamar yadda aka saba duk ranar Laraba. Dr. Bature Abdulaziz a wato a mutum ne, dattijo ne wadda Allah ya yi wa albarka da abubuwa da yawan gaske. A shekaru, Allah ya masa albarka da shekaru, ya yi masa albarka da 'ya'ya, ya yi masa albarka ta kasuwanci, ya yi masa albarka ta shekaru, sannan kuma sun ga shekaran jiya, sun ga jiya, yau ma kuma gashi ana damawa da su. Dr. Bature Abdulaziz shahararren ɗan kasuwa ne, kuma ya riƙe mukamai daban-daban daga ƙungiyoyi daban-daban. Ya yi shugabancin shahararriyar kasuwan nan wato wadda take uwa ba da mama na sauran kasuwannin yammacin Afirka, wanda ake ji da ita, wato kasuwan nan ta Kantin Kwari. Sannan kuma ya yi shugaban wato har yanzu kuma shugaban kwamitin amintattu ne na ƙungiyar 'yan kasuwa. Sannan kuma ya yi abubuwa da yawa. Dr. Bature ya yi kasuwanci daban-daban, ya yi kuma tafiye-tafiye zuwa ƙasashen duniya daban-daban da abubuwa da yawan gaske. Yau kuma Dr. Bature mai fashi ne da kuma sharhi, mai fashin baki ne akan al'amura na yau da kullum da kuma sharhi akan al'amura na wato siyasa, tattalin arziki, tsaro da dai sauransu. Don haka za mu je ga dakta idan dakta ya shirya, inda za mu tattauna akan wasu muhimman batutuwa da suka shafi tsaro da kuma wato tattalin arziki da kuma wato fashin baki akan wasu bayanai da suka fito da kuma haɗin kan ƙasa da kuma ci gaban tattalin arzikin ƙasa ɗin da dai makamantansu. Tare da fatan dakta yana tare da mu a daidai wannan lokaci.
Na'am, alhamdulillah.
Na'am. To dakta, bari mu fara da Mu dan waiwaya makon da ya gabata. Bari mu faro da ƙasashen ƙetare kafin nan mu zo mu gida Najeriya, saboda shi wancan ɗin kasancewar lokacinsa bashi da yawa. Bari mu kalli zaɓe makwabciyar ƙasar mu, wato Ghana, inda suka gudanar da zaɓe a makon da ya gabata, wanda har an ayyana wanda ya lashe wannan zaɓe a hukumance. Wani darasi 'yan Najeriya su kalla su koya, ko kuma ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya za ta koya wajen shirye-shirye zaɓe, ko kuma su 'yan siyasa ɗin karan kansu, tunda ba a samu wata hatsaniya ko wata fitina ba? Me dakta zai iya cewa kai?
Wato, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wannan zaɓe na Ghana zaɓe ne wanda yake ya nuna cewar Ghana akwai doka da oda. Abinda nake nufi doka da oda, sun yarda cewar Ghana ƙasar ce, hayaniya da zage-zage ko da fitine-fitine ba nasu ba ne. Ƙasar suke shi kuma a ƙasar sa ake zaɓe. Ba ka fito filin zaɓe, tsohon shugaba John Dramani Mahama nake ne?
Na'am.
Mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyya mai ci. Ka ga yadda zaɓen ya gudana, zaɓe ya gudana tun daga kan manya-manyan garurrukansu har zuwa Accra, babban birninsu, ba wani abu da na ji wanda ya zama ba. Kuma musamman can a garurrukansu na arewa irin su Tamale, na ji an ce a can an samu matsala, wani yaro ya mutu, ko ɗaya ne ko biyu ne. To a taƙaice dai sun yi zaɓen su, mutanen ƙasa sun nuna ƙaunar ƙasa da kishin ƙasa, ba hayaniya. Su kuma shugabannin ƙasar wa da wanda yake a jam'iyyar adawa, opposition, da kuma wanda yake ainihin jam'iyyar da ita take kan mulki. Alhamdulillah, kaji da shi da ya fahimci cewar ma domin kowanne su yana bin ƙididdiga ta gaskiya da ɓangaren gwamnati da ɓangaren opposition. Kana ganin kafin ma hukumar zaɓe ta samu wayansu tarurrukan wayansu wurare, da ya fahimci shi ɗayan ya riga ya kai ma a 51% kafin ma ya kai 56 ɗin. To ai in dai aka ce zaɓen ƙasa ne, ai tun daga ma 50 za ka fara fargaba an kada kai. To ya ta kai 51%, kashi 51 cikin 100. Ka ji fa yadda ya miƙa a wato taya murna, ya yarda cewar wancan shugaban ƙasa ne ya ci. Kuma shi wanda ya ci, bayan hukumar zaɓe ta fitar da alƙalman zaɓe, ta ce shi ya ci da ƙuri'u 56%, shi kuwa wanda ya takara da shi yana 40 ko 42 ne. Ya yi maganganu da kalmomi ba masu kaushi ba, masu kwanciyar hankali. To abin da muke so kenan a Najeriya mu dinga yi, mu 'yan Najeriya, 'yan siyasan mu da mu mazauna ƙasa, ba ma sa ƙaunar ƙasa da kishin ƙasa a ranmu, sai son zuciya, sai fitina, sai faɗa. Wato ba su bani mamaki ba wanda aka kayar da wanda ya ci zaɓe, yadda suka karɓi handling ɗin abin, suka karɓi abin a abin sha'awa. Ba su bani mamaki ba, domin nan Najeriya aka fara wannan abu. Nan Najeriya aka fara wannan abun. Jonathan Goodluck, duk da wani shaidani a barabe ne yake kowa sunansa, ya fito a cikin jama'a da ainihin observers, wato masu duba zaɓe na ƙasashen waje na ko ina na Afirka, na ina na duniya ma, ya fito yana zage-zage, yana furce-furce, yana shi a wurinsa shaidani, ba dan ba a zagi a talabijin ba za a zage shi. Shi a wurinsa shaidani so ya daga gumma a kaure wani buge shi ya faɗi, shikenan kuma rigima ta baza cikin ƙasa, zance ya lalace. Alhamdulillah, A wajen ba wanda ya ce masa komai, ya gama duk abin da zai gama, ya fi minti 15 yana ma zagin shugaban ƙasar da ya ci zaɓen. To amma kaga Goodluck da ya yi wannan abu, Goodluck da ya yi wannan abu, ni ka san na ce wanda ya kama ba ruwana daga arewa yake ko daga kudu yake, ko musulmi ne ko ba musulmi ba ne, wanda ya abin yabo ne ya masa. To yanzu ni a wurina Goodluck ya fi shugabanni da yawa wanda suka riƙe Najeriya manufarsu lalata ta. Har babban tsohon shugaban nan da yake da rai, da ko da wani lokaci maganarsa ba za ka ji ta daidai ba, ko magana ya yi daidai, wallahi an ka saurare ta fuska biyu ce. Maciji ne mai kai biyu. Ka san maciji mai kai biyu, duk inda aka ko ina in ka biyo ta gaban sa sara yake, in ka biyo ta bayan sa sara yake. Saboda haka ina godewa wayannan 'yan ƙasa da suka nuna kishin ƙasa, ba hatsaniya, ba hayaniya, ba tarka, kuma da aka ci zaɓen su ma 'yan ƙasa suka karɓi an ci zaɓen. Tun yanzu duk wanda ya mulkin ƙasa in bai da gaske ba ya maimaita, saboda lokacinsu zai zama za a ga matsi da takura da ya ce zai zo fidda mutane daga ciki, wallahi sai dai zo tarar ma ya wuce ma ya wuce ma inda ya karɓa. To kaga wannan da ya kyakkyawan hali, kyakkyawan ɗabi'a, in ya sake tsayawa a gaba, watakila sa'an nan wannan ya yi, watakila kuma a zaɓi wannan a irin nasa gwadawar. Amma yanzu yadda kake tsammanin duniya tana da sauƙi, duk wanda ya zuci ma zai dawo da ita da zama da sauƙin sosai kamar da, ba zai yiwu ba. Zai rage sauƙi kawai, domin corona da aka yi lokacin ta ta ɗora duniya a sama. Ga yaƙin nan na Ukraine da Rasha ya ƙara ɗora duniya a sama. Saboda haka tilas a wa'yansu abeban mu 'yan ƙasa a inda duk muke a duniya, ba wai kawai Ghana ko Najeriya kawai ba, duk duniya daidai da America duk suna cikin wannan situation ɗin da tashin farashin kayayyaki. Amma mu namu abin da yasa muke kuka da shi, ni ma ina cikin masu kukan ba, ina cikin masu kukan, saboda a da komai da ka sani muna kan subsidy ne, komai da ka sani muna kan subsidy. A taƙaice sai shigowar wannan sabuwar gwamnati ta cire wannan subsidy. To cire wannan subsidy akan abubuwa shi yasa muke ganin mu da a ruwa muke tsundum, ba mu san ana rana ba, ruwan ma mai sanyi, kun kuma lokacin muna son mai ɗumi, ruwan mai ɗumi, domin komai da ka sani mu da daidai da ruwan za ka sha da akan subsidy. To cire subsidy ɗin nan da kuma kuɗin mai da ya zama ka yi wannan, to shi yasa mu da muka duk tun daga 1960 muke a cikin wannan cikin ruwa. Cikin ruwa shugabanni da suke talaka bashi suke ta ɗirko bashi a wani lokacin da gaskiya da matsalar gudanarwa ba gaskiya a ciki. Amma sau da yawa, kamar yadda nake faɗa program ɗina kullum, wato nauyace-nauyace ƙasashen da ba ƙasanmu ba ce, wajen ƙasa biyar ce ta dogara da tattalin Najeriya. Wato duk ragin da za a yi mana mu a Najeriya, to sai suka mai da nan ne kasuwarsu, wato babu inda suke tafiya siyayya sai Najeriya. To duk abin da muke ciki, ko mai ko kayayyakin abinci ko kayayyakin amfani yau da kullum, to mu da muke kan subsidy a da, to su ma wannan ƙasashe biyar suna kan wannan subsidy. Amma wannan gwamnati da ta zo ta yanzu ita ce ta ce za ta cire subsidy, ba ma ƙasashen maƙota ba, har 'yan gida Najeriya ma ta cire subsidy gaba ɗaya kan kowa. To wannan shine yasa yanzu duk wayannan da suka makale mana, yanzu ƙasar mu ta girgije su, ta zub da su, sai dai su je su ƙoƙarin kansu, su je su ciyar da kansu, wato ma'ana ba za mu sake ɗaukar nauyin su ba. A taƙaice irin nauyin da subsidy ya yi wa mutane, a yi wa ƙasa ake ta ciwo bashi, Watakila wannan shugaban ƙasa in ya sa hankali a wajen wanda suke taya shi aiki, ministoci da shauran wurare, in ya sa hankali, to watakila tunaninsa da ƙoƙarinsa a ya zama na cewar yau da gobe, yau da gobe, subsidy din yana saukowa, yana saukowa, yana saukowa, har ya kai yadda economy na ƙasarmu zai iya ɗauke a ya zama ya daidaita da economy na ƙasarmu. Amma a halin yanzu, har yanzu wato shi ke ƙara wahalar da abu. Kuma bayan abin da yake ƙara samu wahala, a gaskiya saboda Allah, wato nauyace-nauyace na fuskar wanda suke taya gwamnati aiki ya yawa. Ko dai a rage kuɗin da ake babba su, ko dai a rage kuɗaɗen da ake babba irin wayannan nauyace-nauyace, ko kuma a rage yawan su, domin an ce ana son a samo wa jama'ar ƙasa sassauci da sauƙi. Ba dama wayansu mutane suna rayuwa kamar 'yan aljanna, waɗansu kuma suna rayuwa kamar 'yan wuta. To ai bai daidai ba haka. Saboda haka muna roƙon shugaban ƙasa, mutane da yawa ba su fahimci dabararsa da manufarsa, abin da yake nufi da ƙasarmu ba. Amma waɗanda suka san irin wannan zantattukan da nake sun san ƙoƙarinsa. Insha Allahu rabbi, daga nan zuwa wani lokaci ya zama na komai namu sai dai dinga sauka ba hawa ba, kamar da yake cewa a bashi lokaci, a bashi lokaci. Jama'a, ni shugaban 'yan kasuwa ne, kuma ni shugaban 'yan kasuwa, kowace jam'iyya tana cikin kasuwanni na. Kuma ba ruwana a inda ni ra'ayina ina da jam'iyyar da zan je sawa, amma wajen haɗa kan mutane na ƙasa, kowane ɗan jam'iyya nawa ne, kuma kowane mai addini irinsa da nasa daban nawa ne, kuma kowane mai yare irinsa daban nawa ne. Saboda haka a kar ku ce na bar filin nasiha da muke bayarwa a matsayin patriotic elders, na dawo kamar ɗan siyasa, ina wa wani campaign. Ba campaign nake yi ba. Ni dai a fahimta ta, na fahimci inda wannan gwamnati ta sa gaba, kuma in Allah ya so ya yarda, insha Allahu rabbi, watakila mai rai zai ga ɗan dama dama. Amma a ban sani ba, watakila ko za a dawo da ni kan maganar. A mu arewa akwai abubuwan da suke damun mu, waɗanda suke damun mu wanda mai girma shugaban ƙasa ya yi wa arewa alkawari. To wannan watakila ban sani ba bayan wani wajen.
Na'am. To a dakta, bari mu kalli, bayan mun dawo Najeriya, bari mu kalli furucin shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ta bakin shi wato ministan gona a Sabi Aliyu, inda yake cewa kullum shugaban ƙasa yana gaya musu cewar yana son kai Najeriya wani wata ƙololuwa inda wato ba a tsammani, kuma ya bayyana musu irin shirin da ya yi wa ɓangaren wato noma da kuma haɓaka tattalin arziki, musamman ɓangaren noma, yadda babu wani ɗan Najeriya da za a waye gari ya kwana da yunwa a ƙasar nan. Me dakta zai iya faɗa dangane da idan ya kalli yadda ita ma'aikatar gona ɗin da kuma furuci na shugaban ƙasa da yadda damuna ta kasance?
To Abdul, na ji daɗin wannan tambaya. Amma ba kar ka sa miliyoyin masu saurare na shi zaton a ɗaurewa shugaban ƙasa a gindi nake yi. A ni abu da na fahimta nake faɗa. Domin ka ji wancan zance da na yi, kuma na dawo a wani zancen da tilas mu yi yabo a kai, sai dai su ba mutanen gwamnati su haƙuri da mu, don akwai gyare-gyare da muke ganin suna iya ƙoƙarinsu, amma akwai gyare-gyare da mu ba da shawara wajen gyare-gyaren. A ba shakka lokacin shugaban ƙasa yadda ya faɗa cewar ina ƙoƙarin ya ɗauki Najeriya ya kai ta wani matsayi na ƙwalƙoli, wato wani matsayi na daraja. Mune masa addu'a kullum da fata na alheri, kullum mune masa addu'a da fata na alheri. Mun ba ma gwale gwale, muna son mu ma ƙasar mu koyaushe ya zama ko da ɗan siyasar da aka kada shi a zaɓen shugaban ƙasa, in ya ji zancen da ya kamata ya ba da shawara don gina ƙasa, to ya koyi da shugabannin Ƙasashe irin su Amerika nan ya koyi da su, kada shugaban da aka kara zaɓe ya zama baya da magana mai kyau, baya furici mai kyau a matsayinsu na dattawa. Ya kamata idan aka yi zaɓe aka ƙare, kowa ya kawo gudunmawarsa ya za a yi a gina ƙasa. A taƙaice ni dai hankali na yana kan zancen shugaban ƙasa, wato kamar yadda na faɗa a zancen da na faɗa a baya wanda na fara, shakka babu ya kai ƙasar nan tamu wani matsayi, wani waje, wani yanayi mai daraja. Kuma wannan ɗan takura da wannan takura da muka yi, ni ma fa ina cikin 'yan takura. A shugaban ƙasa, abu da ya mana tsauri a sassauta mana kawai, mu an mana tsauri a sassauta mana. Ni ma kuma ina daga cikin masu haƙuri, kuma ina cikin mai wayar da kan mutane su yi haƙuri cewar shugaban ƙasa in Allah ya so ya yarda zuwa wani lokaci, in Allah ya so, wato ba za a ce tsananin nan ya yaye gaba ɗaya ba, amma in Allah ya so ya yarda tsananin nan watakila kafin ƙarshen tenuwarsa, watakila ya koma ko da rabi akan abu. Misali na ce rabi, kamar misali a ce ana sayar da wani ko masara, misali a ce ana sayar da masara buhu 30,000, misali fa na ba da, kan da da yawa mutane su hau kan da, amma na faɗi wani zancen da ba zai yiwu ba, a misali ne. A misali ana sayar da masara 30,000, muna son lalle daga tenuwarsa ya dawo da shi, domin da kafin ya hau 15,000. Wannan zance ne na kananci ne na yi, wato ma'ana magana ta juya, maimakon ta sama na juya ta juyo ƙasa. Wato idan ya yi wannan ɓangaren abinci, kuma idan ya yi wannan yadda yake tafi da tsarin nan, kuma idan ya rage fidda dala a tafi waje a siyo man, dalar a sa ta a ɓangaren masana'antu da aikin gona, a nan kawai za ta dinga zazzagawa, ba kuɗin da zai gina ƙasa shi za a ba masu siyo man, dan masu siyo man tsofaffin shugabannin ƙasar nan, waɗansu daga ciki, ban ce duka ba, yana yiwuwa ya masu safaran man nan daga waje. Abin kunya ne a ce ana zuwa a sayo mai daga waje bayan ga Najeriya mu ne na ɗaya ko na biyu a Afirka, mu ne na biyar ko na shida a duniya. Don me a ce kuma daga nan mu muke da guda uku, Dangote kuma ta zo ta zama uwar uku gaba ɗaya? To don mene? Dan ɗauki na da ake ba su dalar suke tafiya. To wannan yana daga sa ƙasar nan tamu a matsanancin ƙunci, tsanani, wanda na tabbata shugaban ƙasa ya ce an za a dakatar da siyo man nan daga waje. NNPC za su iya ƙoƙarin su, ma'aikatar Dangote za ta iya. Dangote ya ce man da yake fitarwa ya ma wuce Najeriya ta sha, har wajen ƙasa za ta iya samu. Saboda haka a rage fidda dala yanzu, tunda kuɗin ƙasarmu ya sauka ƙasa, bai da daraja. Masana'antu za a yi ƙoƙarin ƙarfafa mutane. Wasu masana'antun ma galibi su zama private, amma manya-manyan masana'antu da suka fi ƙarfin 'yan ƙasa, gwamnati sai ta zo an haɗa ƙarfi gaba ɗaya, an haɗa hannu don a kakkafa su, saboda cewa ya yi ƙasa. Waɗannan ƙasashen da da duk tuwon da aka dafa tare ake rabawa tare da su, kowa ya ci. To yanzu kuma za mu rama abin da suke mana, domin suna ganin kuɗin ƙasar mu ya faɗi, za su zo su ɗebi garaɓasa, za su zo su ɗebi gani, suna ganin su mai ƙarfi, su suka zo da kuɗin su mai ƙarfi, zai zama na cewa za su arha. Don haka duk ƙasashen da dama da yanzu suna nan suna ta tururuwa, suna shigowa Najeriya, suna ta sayan kaya. Mu muna ganin kayan ya yi tsada, amma su a ganin su kayan wato gani suke kamar ma ganima suke ɗiba. To wannan shine zai gina ƙasarmu da masana'antu da aikin gona.
Amma ba ya zama na cewar dala a ɗaure mata gindi, waɗansu mutane su dinga fita suna siyo mai. Wannan aiki rashin kishin ƙasa ne ma. In shugaban ƙasa ya bar ana yin wannan, to ai mutane sai su fassara kamar bai ma ba, kamar ba da gaske ake da ake ƙoƙarin cewar za a fitar da mutane daga cikin wannan matsala ba. Mutane za su yarda idan aka dakatar da fitar da dalar nan a siyo mai, mutane za su yarda da gaske ake ana bin hanyar da za ta a farfaɗo da Najeriya, masana'antu, aikin gona, rayuwa, ko da bata koma kamar na da ba. To ai dama da wuya ta koma kamar na da, da wuya ta koma kamar na da. A kamar kar ka ce na cika zance da yawa, misali nake bayarwa. Kaga sadda muke matasa, mota sabuwa ƙauna ba mu san wani a kawo tsohuwar mota daga waje ba, ko ta kaya ko ta kaya ko ta hawa. Mota ga ta nan 6,500 ake sai da ita, ₦6,500 ake sai da ita. Letterhead, wato kan mota na sabo ba abu ba kai za ka yi mallaka. Da Fiat 45,000, 47,000 ake sai da ita. Sitiya a ita ma 48,000, 50,000 ake sai da ita. Kuma a Mercedes da ake yi a Enugu, su ma a da abin da ake sai da su 55,000, 56,000. Kai ma ka san rayuwa ba za ta iya taɓa dawowa kamar ta da ba. Kamar yadda iyayenmu da kakanninmu suke cewa wannan abin ai da anini ake sai da shi. To mu kuma mun zo mu ma lokacin da naira ta ma fi ƙarfin dala, amma yau gashi dala yi take yi take tafiya take. Kaga yadda yau matsayin dala ya kai a duniya ko kuma a ƙasar nan tamu. Saboda haka ni na hangi fasaha a wato idan shugaban ƙasa ya ɗora, idan shugaban ƙasa ya ci gaba da wannan cewar yana so ya kai Najeriya matsayin da ba za a ba taɓa tsammani ba. Kuma wajen aikin gona, tambayar haɗe da a tambaya haɗe take da aikin gona ko ta aikin gona da ba za ka yi mun?
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske. Baya ga batun maganar shugaban ƙasa, bari mu leƙa majalisar ƙasa, mu leƙa majalisar dattijai, inda za mu je kai mana fashin baki dangane da kalaman shi shugaban majalisar dattijai. A satin da ya gabata, a makon da ya gabata, mun ji yadda aka ɗauki zafi akan maganar nan ta wato sabuwar dokar haraji da shugaban ƙasa ya nemi sahalewar majalisa, inda maganar ta tada hazo a majalisa, wanda ko a makon da ya gabata dakta ya ɗan yi fashin baki akan wannan batu. Amma an ce wai baya bata, wato baya ta haihu. Bayan nan, baya ga wannan maganar da aka ranar Litinin, kuma sai ga shi majalisar da shugaban majalisar dattijai da wasu bayanai inda yake cewa babu wani mutum da zai buɗe musu ido, walau shi malamin addini ne ko ɗan siyasa ko wani ɗan kasuwa, da zai yi musu barazanar dakatar da wannan batu na ƙuduri na shugaban ƙasa sai an aiwatar da wannan doka na ƙuduri na shugaban ƙasa da ya kawo. Dakta, me zai iya gani a lokacin da ƙasar nan take cikin wani yanayi, a kuma ji irin waɗannan kalamai a wajen lamba ta uku a ƙasa ga baki ɗaya, irin shugaban majalisar dattijai, wanda irin waɗannan kalamai yakan kawo wato 'yan ƙasa su fusata da ma gwamnati ɗin su rigar cewar watakila ana yin kan musu kawai kama karya ne?
To, with due respect, wato bisa girmamawa ga shugaban majalisar dattijai, irin wannan kalmar shi bai kamata ta fito daga bakin dattijo ba. Baya da za a yi kana shugaban irin to kai dattijo, ai kamata ya yi yadda kaga shugaban ƙasa yana bin abun a hankali, yadda kaga shugaban ƙasa yana bullo abun a hankali, in ya ji abin da mutane ya musu zafi, shugaban ƙasa ina saurare ka je magana mai kyau mai daɗi. Ka taɓa jin wannan shugaban ƙasar tun da ya hau, kar fa ka ce goyon bayansa da ka taɓa jin wannan shugaban tun da ya hau ya fito ya irin wannan furicin ya ce zai wa mutane dole? Bai taɓa ba. Ga shi wannan mai matsayi na uku, ina kira da shi shugaban Senate da duk Senate, mu kwantar da hankalinmu. Ƙasanmu shugabanninta ba tsageru ba ne. Ya kamata mu ma 'yan ƙasa kar mu zama tsageru, mu zama da in an ce tsagera ai Hausa ce gaba ɗaya, ba ta Kano ba ce kawai ko?
To ba jin na jin kai babu ka
Na'am.
Yawa masu tada tarzoma manyan to bari dawo ne Hausar da kowa zai ji. A shugabanninmu na ƙasar nan tamu a yau ba masu tashin hankali ba ne, ba masu tada tarzoma ba ne, kuma ba masu nuna fin ƙarfi ba ne. Saboda haka mu 'yan Najeriya mu kwantar da hankalinmu, mu kwantar da hankalinmu. Duka abin da haƙuri kuma kalma irin wannan ta babban mutum bai kamata. Ni shugaba ne na Patriotic Elders a Network for Peace and Justice Nigeria. Ina gaya maka wannan kalma, ko mutum ya so ko mutum ya ƙi, kowa ya barazana, ka kau da ita, ka kau da ita. Illa iyaka mu ma muna nan muna iya ƙoƙarin ka a jagwalgwala mana ƙasarmu. Mu Patriotic Elders, yaƙin da muke akan ƙasarmu kar ta samu wata matsala, kar ta samu wani rikici. Tun da mai girma shugaban ƙasa ya ce ya ba da dama a je a bincika abin da waɗansu mutanen bai musu daɗi ba, a duba a cire shi cancak, ko kuma a raba zafinsa uku a ɗauki kashi ɗaya kawai. Tun da jama'ar ƙasa ta yi zafi a kan haka, to zafin ba iyakar majalisa ba ne. Kar ku yi tsammanin ja in ja da kuke a tsakanin ku 'yan majalisa iyakar zancen kenan. Talakawan ƙasa ake jiye mana, talakawan ƙasa ake jiye mana, ake jiye mana. Domin ƙasa ta samu matsala, ai duk mu duka ne muka samu matsala. Tun da mai girma shugaban ƙasa ya ba da dama, ya ce ya kai kotu, an ce an kafa kwamiti a yawan wanda zai duba. To kwamitin nan don ya ceto zaman lafiyar ƙasa, muna son ya aiki mai kyau yadda mutanen ƙasa za su gamsu, yadda mutanen ƙasa za su ga ko nauyi ne za a ɗora, ba a ɗora nauyin da ya fi ƙarfinsu ba. Amma ba yanda za a yi ka ɗora wa mutum kaya ya ce ba zai iya ba, kayan nan ya mai yawa, in ba baka sauke ba daka kayan zai da ƙasa. To saboda haka muna son zaman lafiyar mu a na ƙasar mu. Muna son kada ya zama na cewa sa ƙarfi daga gwamnati ko dole daga gwamnati furucin yana fitowa. Kullum muna wa gwamnati nasiha, kuma kullum muna wa 'yan Najeriya nasiha wanda suke akwai waɗanda suke fitinannu a taƙaice, waɗanda su ba su da aiki sai ya za su kunna wuta a Najeriya dare da rana. Waɗansu a ɓoye suke, waɗansu a waɗansu kuma a ƙasar nan suke, waɗansu a ƙasashen waje suke. Kiyaye cewar wayannan fitintunu da waɗanda suke jagorancin fitintunun, ai sa su ake su sa su ake. Saboda haka muna kira ga a shugabanninmu a mu bi sannu sannu. Mu ma 'yan Najeriya gaba ɗayan mu mu bi sannu sannu. Ƙasar nan tamu ce, za ta yi rikicewar da halin da ake ciki a yau in ta rikice, ba ta ne ta rikicen ba, in aka hargitsa ta da maganganu masu kaushi masu zafi, to aka hargitsa ta sai ya zama wannan abin da muke ciki wallahi sai ya wuce duk inda mai tunani zai tunanin halin da za mu shiga. Amma idan aka ba abin a hankali, na tabbata abin in Allah ya so ya yarda, tunda shugaban ƙasa ya yi alkawari ya ce zai yi, to kawai sai dai mu saurari kwamitin mu ji. Shi kuma shugaban majalisa, bisa girmama ka, bisa girmama majalisa, bisa ganin na san muhimmancin mai majalisa, ko ba haka ba, to irin wannan zancen mu kuma ba zai ba jama'a ƙasa tsoro ba. Kai naka da kai abinda zai ba jama'a ƙasa tsoro, a za su saurara wato irin wayannan zantattuka na wayar da kai. Gaskiya manufofin gwamnati, gaskiya manufofin gwamnati, idan dai shugaban ƙasa ya bi su yadda ya kamata, manufofin gwamnati in dai shugaban ƙasa ya bi su yadda ya kamata suka fito kafin nan, kafin tenuwarsa ta ƙare, ai ba wata matsala. Kuma komai ya zo yadda ake so ya zo, kuma komai ya tafi yadda ake so. A kawai a ku ba da himma kan ba da.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske.
Dakta, baya ga wannan ha'ila yau dai, bari mu koma ita kuma fadar shugaban ƙasa, inda aka jiyo shi sakataren gwamnati George Akume yana wasu kalamai a ranar Litinin na cewar batun maganan wato duk waɗanda suke da sha'awan fitowa takara a shekarar 2027, musamman daga arewacin Najeriya, su manta da wannan batu har sai shekara ta 2031, domin a batun maganan karɓa-karɓa yana maganan cewar yanzu kudanci su suke yin mulki a ƙasa, kuma ya kamata a ba su dama su yi mulki na shekara 8, kamar yadda shi ma tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya fito daga arewacin Najeriya ya yi mulki tsawon shekara 8. Wannan abu kuma da masana daban-daban, musamman irin ku, suna ganin cewar babu wannan batu a cikin maganan a kundin tsarin mulki na ƙasa. Duk da ma dai na ga Arewa Consultative Forum, ƙungiyar 'yan Arewa, sun fito sun mayar da martani ba shi George Akume tare da wasu ɗaiɗaiku, har shi ma wato a tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya fito ya mai da irin waɗannan martani. Me dakta zai iya cewa kan wannan batu?
To, ni abin da zan iya cewa, a ko da lokaci dai ni ƙungiyarmu kawai ta hana ci mutuncin Najeriya kuma ta hana shugabannin ƙasa. Shi ma na goyi bayan maganarsa, amma baka tambaye ni me sharaɗin ba.
To, me ko me dalili?
Yawa, to dalili a nan shine na tabbata mai girma shugaban ƙasa ya yi wa Najeriya alƙawura iri daban-daban, musamman arewan nan tamu yi mata alƙawari iri daban-daban. Shi yasa 'yan arewa ba su duba bambancin yare ba, ba su duba bambancin daga kudu yake ba, ba su duba komai ba. Alƙawuran nan da ya yi suka ji daɗi, suka ga eh lallai ya kamata su zaɓe shi. To tunda mu muka zaɓe shi, a wanda muke so idan za a fi dan maganar yana son ci gaba da ba shugaban ƙasa ƙarin ƙarfi da ƙarin shawara. A arewa an yi magana za a tono mana rijiyoyin man fetur a inganta su, wato kenan a ƙarfafa su. A arewa an yi batun za a kawo mana hanyar dogo a jihohi kamar biyar ko shida. A arewa an yi bayanin cewa wato za a bunƙasa aikin gona a kan inda yake. Domin misali, bari ma misali da Kano State. Yanzu akwai wani lardi da 'yan lardin ba sa ko Kano ba sa zuwa cirani, wato wurin da aka yi ayyuka na dam na noman rani ɓangaren Tiga ɗin. Ɓangaren Tiga, ina jin abin da aka ware cewa za a gyara wannan gwamnatin da ta ware aka ce za a gyara, gwamnatin farko ma ta shuɗawa da ta ware wurin da za a gyara don noman rani, har yanzu ba a gyara ko da 50 ko da sama da 50% ba. Shugaban ƙasa Obasanjo da ya zo mulkinsa wancan ya kama ko kashi 3 cikin 100 ko kashi cikin 100 har yanzu wato wannan
Finish by 12:30.
Kashi 40 an ware filin yana nan, an ruwa, an tsaga duka abin da za a tsaga, an tsatsaga na ruwa, amma har yanzu aikin bai kai inda ya kamata ya kai ba. Inda aikin ya kai inda ya kamata ya kai, to Najeriya kusan wannan yanki inda an tabbatar lalle da shi kaɗai ma zai ciyar da a kusan a 40% na Najeriya ko 'yan Najeriya aikin gona, saboda waje ne mai kyau, mai ruwa, mai komai, mai ana ganin dai yanzu kusan 15% na aikin gona daga ɓangaren yake fitowa. Ya da.
Na.
To wannan haka yake. Masu kallon mu, shirin siyasar mu yau kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Dakta, idan ya kimtsa ko zai ci gaba daga inda ya tsaya?
Yawa, saboda 15% na aikin gona daga ɗan wannan aka yi daga nan yake tasowa. Saboda haka mai girman shugaban ƙasa ya yi alkawarin kan cewa a insha Allahu rabbi in ci zaɓe, wurare irin wannan, wurare irin na wani aikin noman rani shi ma na Jigawa State, akwai wani wuri da ake kira Bek. Bek ɗin nan kusan shekara 40 aka yi, an zo ga wurare a Auyo Local Government, an ga wurare, su ma wuraren yanzu da suke exist ake aikin gona a kai har yanzu ko 25% ba su kai ba. Wayannan jihohi guda biyu ba su kaɗai ba ne jihohin arewa masu irin wannan buƙata. Shugaban ƙasa ya ce insha Allah in ya ci zaɓe zai ga lalle ya sa hankali a kan irin wayannan ayyuka. Kuma pipe ɗin nan na gas da yake tahowa, insha Allahu rabbi mun ga yana tahowa. Idan shugaban ƙasa ya ba da ƙoƙarin kan ya zo Kano, ya wuce Katsina, shakka babu a wannan aiki shugaban ƙasa ya biya mu. Kuma hanyoyin mota, wayannan mutane masu yara masu tare mutane su ƙwaci mutane a hannu a shiga daji da su, ai rashin kyan hanya ne. In hanya tana da kyau, wa a hanya dai abin ba saboda mota mai hankali ne yake gudu 120, amma wani ma 180 yake gudu. Amma na kira 'yan Najeriya a daina gudu irin wannan, babban ɓanna ce a ƙasa don aka yi accident yana zama ɓanna. Saboda haka da titin mota da duk shauran ainihin su a ya sunan wurin nan, kullum fa sai na faɗa, da ake wannan ma'aikatar tono ƙarafan nan, wata ake tono ƙarafa, da irin ayyuka irin na su Ajaokuta da suka zama muhimman ayyuka. Wallahi tallahi wayannan ayyukan duk da shugaban ƙasa ya alkawari, inda ya gudanar da su suka tafi daidai, ni da Bature Abdulaziz, shugaban 'yan kasuwa na Najeriya jiha 36, kuma shugaban Patriotic Elders, shugaban da yake hana bai yarda a zagi Najeriya ba ba da haƙƙinta ba, bai yarda a yayyaga Najeriya ba ba da haƙƙinta ba, bai yarda a zagi shugabanni ba ba da haƙƙinsu ba, kuma shugaban da ya ce shi ko Kirista ko ɗan kudu ko ɗan arewa ko wani irin yare, inda ya zama shugaban Najeriya, inda yana yin daidai ko yana tare da shi. To shakka babu ni Bature Abdulaziz ko Dr. Bature Abdulaziz Amoya, inda ya yi wayannan ayyuka suka hau kan hanya yadda muke so mu gansu, to ni na tabbatar shi Tinubu za a sake wannan, kar ma a je wani abu, Tinubu za a sake zaɓe, amma bisa alƙawuran da ya yi wa arewa. Kuma wahala da ake ci, ai ko ina ne a Najeriya ake shan wahala, ko ina ne a Najeriya ake shan wahala, a ba wai arewa kawai ba. To amma dai mu wayannan abiban, saboda mu mun fi yawan mutane, muna son abin da zai ba mu mutane suka koma Lagos, su sake dawowa. Idan muna da aiki, muna da kuma abin da ke taimaka aikin yin, kamar iskar gas ɗin nan da da za ta taimaka wa aiki. Ai in Allah ya so ya yarda, ko ba talauci muna da shi a arewa. In wayannan abubuwan suka tabbata, wallahi tallahi ba wani magana ko ɓaci, sai dai kawai halitta ta Ubangiji. Ko ruwan kuɗi ake yi, mai arziki yana nan mai arziki. Kuma ko ruwan kuɗi ake yi, a wallahi tallahi wanda Allah ya kaddara rayuwarsa kankanuwa ce, ina na kan rayuwarsa kankanuwa. Saboda haka a lokacin ko ruwan kuɗi ake, in kana da faskare ba za ka rasa mai faskare ba, saboda shi bai samu kuɗin. In kana da kura da za a yi maka kodago, sai kai zaka kira shi, saboda an yi ruwan shi bai samu kuɗin ba. Haka Allah yake, ba dama ce komai da komai ya yi shi a abu, dole yana sa waɗansu sama waɗansu. To wanda suke a sama in aka juya dole a yi musu kuka. Waɗanda suke a sama in suna so in abu ya dawo a mai da su, to su ma alkawarin da suka yi su kamanta.
Irin kamar misali a ce yadda mai girma shugaban ƙasa ya kawo kyakkyawan tsari mai daɗi mai kyau, baka ji yadda ake yaban shugaban ƙasa ba da dala ta fara sauka. To shugaban ƙasa ya jajirce ya kai dala daidai inda economy ɗinmu zai iya ɗauka da jama'ar ƙasa za su iya ɗauka. Amma na san dala ta fi ƙarfin economy ɗinmu, to tilas a kashe-kashe expenses ɗin ƙasa tilas sai ya daidaita shi yadda zai zama na cewar in economy, idan bukatunmu na ƙasa ya zo daidai da yadda economy ɗinmu yake, ba za mu ci gaba da ciwo bashi akai-akai ba. To wannan
Okay, after you go.
Kwantar da hankalin. Shi za mu zaɓa, mai girma, shi za mu zaɓa. Amma Arewa muna buƙatar a kula ta talauci da ake ta cewa shugabannin baya da suka wuce da hannunsu a sa wannan ɓangaren talauci. Akwai shugaban ƙasa da ya gama mulki ya tafi, na taɓa samunsa 2007, na rubuce-rubuce a kan Arewa, na kai masa a garinsu, na same shi, na bashi, ce eh gaskiya, amma ba a son bawa, sai dai idan ina buƙatar taimako in faɗa. Na faɗi me yasa arewaci take a cikin poverty, akwai hanyar da za a bi a dinga rage mata. Ne rubuce-rubuce mai yawa na kai masa. Saboda haka a yanzu nake ƙara fito da su, insha Allahu rabbi. Kuma shi mai girman shugaban ƙasa na yanzu ya yi alkawari akan zai kula wa'annan. In ya kula wa'annan, to mu kuma Patriotic Elders ba mu da aiki sai wayar da kan mutane, ba mu da aiki sai saukar da mutane akan rashin fahimta, kuma muna warware masu mugun nufi a waɗanda yake waɗansu kamar biyansu ake daga waje, waɗansu kuma ma 'yan siyasa ne manya suka ɓuya suke biyan su suna ciccinna wuta, ko kuma ka ji wani Amnesty, ko kuma ka duk wayannan ƙungiyoyi. Akwai gefen da suke ayyuka masu kyau, amma kuma akwai gefen da su ba waɗansu kaɗan daga cikinsu ba su da aiki sai tunzura 'yan ƙasa, sai fusata 'yan ƙasa, sai nuna illa shugabanni. Shugabannin inda za su yi alheri dubu ba za ka ji sun yaba ba, kuma inda 'yan ƙasa za ka ji wani bala'i ya afka musu, ba za ka ji sun yaba bala'in da ya afka musu ba. Amma idan wani ya yi laifi gwamnati ta taɓa shi, za ka ji cewa sun faɗa, suna yayata shi a ƙasa, suna tunzura mutane, kuma ana aika shi ƙasashen waje wa'anda suka sa su aikin su ga cewar ga aikin da suke. Ba zagin ku nake ba, ina son, ina ƙaunar ku, amma ayyukan da kuke faɗa na haƙƙin ɗan adam, to lallai haƙƙin ɗan adam ɗin a tsaya. Idan maɓarnata suka ɓarnata mutane, ku koka, ku yi bayani, kuma ku yi musu faɗa. Idan gwamnati ta yi wani abin da kuke ganin ta takura, ita ma ku koka, ku gaya mata gaskiya. Amma ba ya zama na cewar koyaushe sai kushewa, sai bajewa wa jami'an tsaronmu, sai kushewa, sai bajewa ga gwamnatocinmu, a yayata sun cika tafiye-tafiye. Ku ƙwararru ne ku, waɗansu daga cikinku, ba fa duk nake gaya wannan magana ba, 5% da suke aikin a ɓoye, su ma wanda suke tare da su ba san suna yi ba. Tafiye-tafiyen nan da ake yi fa, ku ƙwararru ne, da wasu kaɗan daga cikin 'yan jaridu wanda suke aiki tare da waɗansu daga cikin kaɗan daga cikin NGOs ɗin nan. Ka gani, ƙwararru ne gaba ɗayansu, sun san kowace tafiya me manufarta, me ma'anarta. Kawai dai abin da za ku gaya shugabanni, in shugaba zai ja zuga da mutane 50 wajen tafiya, in dai ba tafiyar wani baje koli ake na kasuwanci ba, shugaba mutum bakwai, mutum 10 sun ishe shi tafiya. Kawai mutum bakwai, mutum 10 sun ishe shi tafiya. Amma ba a ta sa mutane, ku kun san manufar tafiye-tafiye. Na faɗa a program ɗina wancan, kaga ya je Faransa, ya je Saudi Arabia, ya je Brazil, yanzu sun je South Africa. To na faɗa a wancan program ɗin na, ina gaya muku ɗan Najeriya, duk sanda shugaba ya tafi, Duk shugaban da shugaba ya tafi, in dai je kashe miliyan 5, miliyan 500, miliyan 500, ba kowace tafiya ce ake yin ta kawai don a sha daɗi ko a sha abu. To shi shugaban ƙasa ma, ba dai ka a ce na cika kare shugaban ƙasa, da sai ce shi da ya Turai ma da zama, babu wani abin da Turai za ta burge shi, ba wani abin da zai je ci a Turai wanda shi bai fi ƙarfinsa ba. Saboda haka duk abin da kuka an yi, 'yan ƙasa masu sauraron program ɗin nan namu, miliyoyin mutane, wato ba yi ake dan aje a yi ta more ko a je a kashe kuɗi ba, a'a, kawai zuwa ake dan aje a samu wani abu. Girma da daraja mu ta Najeriya ta sauka ƙasa. Tilas sai shugabanninmu ana ganin mu ne o Afirka, tilas sai shugabanninmu suna shiga cikin hulɗar duniya da shugabannin duniya. Idan a mu ta sauka ƙasa kuma shugabanninmu ba sa shiga cikin waɗansu shugabannin, kimar sauka za ta ƙara yin ba a shiga ko kuwa hawa za ta in ana shiga ciki ne shi ne za a tashi wayar da kan shugabanni a ta kaza ana jawo hankali jari suna zuwa suna.
Na'am. To
A'a, ina zuwa, sakan ɗaya, sakan ɗaya.
To.
Da mai girma sakatare, a kawai shugaba za ka ba shawara, kai ɗan arewa ne, mu ma 'yan arewa ne, kuma gaba ɗayan mu mai hankali duk ina son shugaban ƙasarsa ya ci nasara, ya ƙara cin nasara. Amma dai su ma talakawan arewa suna son su ci wannan nasara wadda shi shugaba ya alkawari, amma a maganar cewar kar wani ya fito, kakan wani ya fito ba, amma shi dai sun Tinubu za a zaɓa. Na'am.
Na'am, to muna godiya ƙwarai ga gaske. Dakta, a daidai wannan lokaci za mu je mu dan wato hutun rabin lokaci, inda za mu duba wata na'ura nan ma daga wayar ka ne daga can inda ake haskowa, inda yake nuna wasu ababe wanda injiniyoyin mu basu gane ba. Ina gan za mu je mu dan gyara alabashi don muka dawo kuma shirin sai dan wasu kallon mu shirin siyasar mu da ke za mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun ji tattaunawa da take kasancewa tare da Dr. Bature Abdulaziz MON tare da wasu muhimman batutuwa da muke tattaunawa game da tattalin arziki da kuma haɗin kan ƙasa. Daga za mu je hutun rabin lokaci, alabashi don muka dawo kuma shirin sai dan sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu.
Suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da matigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirin mu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zamo bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, kama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau da yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda muka je hutu rabin lokaci. A yanzu kuwa samu shirin zai daura, inda saura mana mintuna 30 mu karkare shirin. Dakta idan yana tare da mu, barka da dawowa hutu rabin lokaci.
Amma ban in karasa bayani na sai in abin nan. Sai a
Na'am, to bismillah.
Yawa, saboda haka da sakataren gwamnati da ainihin shugaban majalisa da dattijai, su duka kasata da hankalinsu. Abin nan inda shugaban kasa yake bi shine zai fitar da jama'a daga cikin rashin jin daɗi. Muddin shugaban kasa zai yi alƙawuran da ya yi a arewa ya tabbatar ya cika su, komai na tafiya daidai. Kar ku ji komai a watakila shi za a sake zaɓa. Amma dai a maganar haraji da take a can, mun san duk ƙasar duniya haraji ne ƙaryarta, komai haraji ne ta, amma ana ɗora harajin da mutane suka fahimci Menene ma'anar ɗora shi, ko me ribarsa ko me rashin ribarsa. To idan aka gane cewa ga wata abin da ake kuka da shi, inda shugaban ƙasa ya ba da damar a cire, a cire. In ba ku cire ba, to ƙasar sai zama ba mun same ta ba yadda muke so ba. Aikinmu ne wallahi dare da rana, yau shekara 10 duk wani abin da zai kare Najeriya mu muna magana kansa. Kuma duk abin da aka yi wa Najeriya ba daidai ba, shakka babu muna mai da martani. Ko shugaba ko Biden ɗin ne ya faɗa wa Najeriya magana, wallahi muna mayar masa. Kuma ko Obasanjo ne a nan Najeriya, ka san shi ne ɗan taka haye, wallahi ko shi ya faɗa wa Najeriya magana muna. Ana kafa ƙungiyoyi a ƙasar nan tamu, ƙungiya ta fi 100, amma babu ƙungiyar da take kare Najeriya akan wa'yansu maganganu da wayar da kan mutane sai ƙungiyar mu ta Patriotic Elders. Shi yasa muke fitowa mu faɗi gaskiya, ba dan ba muna ƙin shugabanni ba, dan abin ya tafi daidai, su ma ya tafi musu daidai, kuma ya zama na cewar mulki in za a yi shi da kyau da yadda ya kamata da yadda aka alkawari. Ai dama huɗu yawan shugaban ƙasa kaɗan, inda yana tafi da abu daidai, huɗu ai maka kaɗan, sai dai takwas. To amma idan abu ba sa tafiya daidai, ya za ka yi da mutum miliyan 220 ka ce duk za ka iya ba su bakin su yi haƙuri sa? Mu dai muna nan muna ba da haƙuri, kuma muna wayar da kai, kuma muna nan muna gwalewa, muna sacewa Amnesty su wane ne, duk ƙungiyoyin nan, su World Bank su wane ne, ko United Nations ce ta magana akan Najeriya ba daidai ba, muna wayar da kan mutane. A taƙaice a fahimci yadda abubuwa suke. Na'am.
Na'am, bari mu kalli tattalin arziki, inda za mu ga cewar wato alkawuran da musamman wanda aka ɗauko tun daga tsohuwar gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wato a lokacin da ake ta alkawuran cewar za a farfado da matatun man Najeriya, wanda ake ta ƙoƙari a lokacin, shi tsohon shugaban ƙasa bai samu kammaluwansu ba. Ita wannan gwamnati ita ma ta ɗaura kan wannan alkawari. Zuwa yanzu dai ana ganin cewar za a iya ɗaukan mai daga wato ita matatar mai ta Fatakwal. Ya hakalli wannan hoɓɓasawa da shi wato a shugaban wannan wato kamfani na man NNPCL na Najeriya, wato Mele Kyari, da irin hoɓɓasawan da yake, ya kalli wannan batu, idan har haka din ya tabbata matatar mai za ta fara tace mai wato a nan Najeriya?
Ku farko bari na fara wa Allah godiya, kuma na yi wa shugaban ƙasa Najeriya Ahmad Bola Tinubu godiya, kuma na yi wa shi Mele Kyari godiya. Shugaban ƙasa ya faɗi yadda yake so ta zama, harkar matatun mansa su zama, harkar daina shigo da mai daga waje su zama. Shugaban ƙasa ya faɗa haka, shi ma ya aiki da umarnin da shugaban ƙasa ya bashi. To mune masa godiya ƙwarai da gaske, mune masa godiya da addu'a da fata na alheri. Matata ɗaya da ta fara aiki ta Port Harcourt, to muna son ta Kaduna. Bayan ta Port Harcourt a can tsallaken, muna son ta Kaduna ta fara, ta zama ta biyu, ta ukun kuma ta zama na cewar ta Warri ne ko ta ina ne, ya zama ita ce ta uku. Ai kunya ce da abun kunya da ake na Najeriya take ciki, a ce ƙanƙanuwar ƙasa ma da bata isa ba. Galibi man mutanen wajen nan bai kai kwalatin na Najeriya ba. Kwalatin man Najeriya ina ɗaya daga cikin kwalatin da ya fi kowane kwalati a duniya. Masu kwalati irin na man Najeriya, wallahi tallahi ba su fi ƙasashe bakwai ko takwas ba a ƙasashen da ake da su masu man fetur. To don menene kuma za a je ana siyo mana irin wayancan kwalati? Kai da jin ƙanshin sa ma ka san ba wannan ba ƙanshin man fetur ba ne. Saboda haka ne wa Mele Kyari godiya da shi da mataimakansa da masu aiki wanda suka sa jari a NNPC. Amma idan sha'anin da za a sauƙaƙawa talakawa ya zo, kar ku dinga turka-turka. Idan kuma sha'ani ya zo, ku kuna aiki, Dangote yana aiki, kar ku dinga sassarƙa abin a samu jayayya. Jama'a, ƙasar nan tamu ce, da mu da ku mutane Mele Kyari da NNPC da Aliko Dangote da ma'aikatarsa, mu duka 'yan Najeriya ne. Kuma ba za mu ji daɗi Najeriya ta shiga cikin jagwalgwalo ko hautsini ba. Idan zancen man fetur ɗin nan ne a tsakani, ana 'yan ƙasa suna ta kuka, sai yanzu kuka daidaita su, to Allah ya muku albarka. Amma ku sani, duk irin wannan turka-turka da take jawo mai a samu matsalarsa, shugaban ƙasa fa kuke jawo baƙin jini da rashin fahimta. Shi yana iya ƙoƙarinsa Ya gamsar da mutane. Amma ku da kuke aiki a ƙarƙashin sa kan ɗan wani ƙanƙanin dalili da yake dalili ne wanda yake ko da ma sauƙi aka a tsallake wannan wajen, a wuce wannan wajen, wahalar da ake ciki na 'yan watanni, ai wani abu ne za ku samu shugaban ƙasa sauƙi a fahimce shi, kuma maganar da yake faɗa da gaske ne. Kuma irin wannan matatan mai da komai aka wuce zantukan su yanzu, komai alhamdulillah, man gashi nan, sai ka je gidan mai ana wani ma sai minti 10 bai ga mota ta tsaya ba, saboda man ya wadata. To abin da muke so kenan yanzu, turka-turka kwanaki ta taso dan ya zama na cewar man fetur din ya zama mai matsananciyar wahala don mutanen kudu a maso gabar da kusa kudu, south south da kudu maso yamma, don su samu matsala wajen zirga-zirga su kaiwa da komowarsu. Ɗaya ne lokaci da zarar fa an ga babu man nan, ba wanda ake ɗorawa laifin sai shugaban ƙasa Mele Kyari. Ku tuna da wannan. A taƙaice, ku fahimci junanku, matatun da muke da su su ci gaba da aiki, a ƙara gyara ta Kaduna nan yadda zai zama man fetur sai dai a dinga fidda shi ma mai so ya zo a waje, saboda ya wadace mu. Saboda haka muna godiya, muna yi wa NNPC godiya, muna wa Mele Kyari godiya, amma godiyar muna ci gaba da yi fata da addu'a sai mai ya dawo wajejen irin 700, domin mun san komai kuna daidaita shi da economy, yadda economy ɗin ƙasar mu zai iya ɗauka, yadda economy ɗin ƙasar mu kuna daidaita shi da shi. To muna fatan shugabanni na baya da dala da man fetur sukan tsare su a wuri ɗaya, wani lokacin sai su shekara, shekara ɗaya da rabi ba su motsa ba, sun dafe su. Idan suka dafe su, to shi kenan, bayan an huta an ji daɗi, to daga baya kuma sai su ga ina za a ƙara rage wa jama'a ko ina ne ya zama dole sai an ƙara. Haka shugabannin baya suka yi, shugabannin ƙasa da shugabannin kamfanin man da suka riƙe a baya da ministocin man da suka riƙe a baya, haka aka yi. Na'am.
Na'am, to wannan haka yake. Masu kallon mu, kada ku shafa'a dai, kuna wannan tattauna tana zuwa muku ne kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, tare da Dr. Bature Abdulaziz MON. Kafin nan wato a shirin ya tattara nasa nasa, muna da tambayoyi kusan guda biyu wanda a saura mana bai fi minti 20 mu karkare shirin ba. Yanzu bari mu leƙa mu ga abin shafi kasuwan canji, hada-hada da ɓangaren dala da kuma ita naira. A dakta, a 'yan kwanakin nan naira ta dan samu kanta, inda dala din ta wato sauko daga yadda take a yanzu ana cewa da 600 da dan wasu 'yan kai. Me dakta zai iya gani, kamar yadda akwai wasu suna ganin cewar ana fakewa ne da guzuma ana harbin karsana, inda ake ganin cewar an ƙi bar naira ɗin nan ta yi yadda ya kamata, ta kwaci kanta daga hannun dalar Amurka din? Me dakta zai iya cewa kan wannan batu na wato rushewar dala da kuma yadda naira ta samu kanta a wayannan 'yan kwanaki?
To yanzu a Abdul.
Na'am.
Misali, ai ka shekara 40 ko?
Na'am, za da saura aka.
To misali, yanzu aka haɗa ka kokawa da yaro ɗan shekara 10. Allah da annabi ya ka da kai, to ai sai dai ko ba mu sanya akai ba.
A gaskiya tuni zan yi sama da shi.
In ka kwatanta shi da naira.
Na'am.
Naira, dala ta riga ta hau kanta. Amma ka samu suna nan za ta ƙoƙarin su gaya za ta yi ta kwaci kanta. Zancen da ne na ɗazu, yawanta buƙatar dala, kuma an samu buƙatar dala saboda man fetur dole ne a shafi a ƙasa, ake ba waɗansu shafaffu da mai suke tafiya waje suna siyo man suna kawowa. Yanzu da aka dakatar, aka ga magana ta yi kyau. Za ka ga kannan kan wani lokaci da aka dakatar da siyo man nan da dala, kannan kan wani lokaci za ka ga dala sai dai sauka za ta ci gaba da yi, amma ba hawa ba. Saboda haka kasuwar canji dama inda ake samun matsaltsalu, a yi haƙuri fa. Ni dai dama na ce muku ɗan patriotic elders ne. Inda ake samun matsaltsalu, bankin ƙasa, Central Bank, su control na ya za a yi su daidaita economy ɗin ƙasa da kisan kuɗinta ko kuma da nauyin da yake kanta. So da yawa abin yakan taso ta zancen dala, wani lokacin ta wurinsu. Wani zai zo kamar ya iya aikin, ya san yadda zai bullo abin, Shi kawai tunaninsa ne da ya zo da shi, gajeren tunani, sai ka garin ya gyara kuma ya ɓata. 'Yan canji ba laifinsu ba ne. Ɗan canji, bari na gaya maka, ba an ce yanzu dala da 600 ba da ɗan wani abu. To wallahi tallahi ɗan canji da wuya ka samu ɗan canjin da zai samu ₦100 akan dala ɗaya. Amma dama kuɗin canji daga dala 50, a ₦50, ₦70, wani lokacin ₦30 ma 'yan canji suke ci. Amma in ba makauniyar kasuwa aka samu ba, da wuya kaga ɗan canji ya ci fiye da ₦100. Saboda haka matsalar dala daga Central Bank ne. Daga Central Bank sai ka ga waccan Emefiele nan, sai ka ga kuɗin daga shigowarsa kawai ya rushe shirin da ake kai na da. Ya ce ya nuna wa shugaban ƙasa na da shi ya san yadda zai yi. Da ya hana mutane dala ko ina ga ta nan cikin ƙasa a kasuwanni da kaje ba wahala sai ka siya, ya ce shi ya san yadda zai yi. Sai ya zama na dalar da za a tura ta kasuwa ta ceci dalar naira Najeriya, lokaci guda sai a kira mutum ɗaya a bashi dala miliyan 5 ya je ya sayar, a bashi dala miliyan 10 ya je ya sayar. A kawai riba zai ci kawai. To kuma a kasuwar da ake neman dalar babu ita. Shi yasa idan aka zo sayarwa, wa'yanda suke ba wayancan lokaci suke ba kawai yan mutanen su ne wanda suke ba su zo ce yau ni ba zan sayar da dala ta kaza ba sai an siye ta kaza. Masu buƙata kuma suna buƙata, kar factory masana'antun su tsaya, kar order su ta tsaya, kan menene ya tsaya. Sai ka ga waɗanda suka zo da waɗannan daloli mai yawa yan kore, dole mai sayan dala ya siya a kasuwa, dole ya siya yadda suka ce haka za su sayar. Wannan shine da kaɗan da kaɗan da kaɗan ya sa Central Bank tana ƙara tsada, su ma masu karɓowa suna ƙara tsada. To wannan abu shine ya kafu ya kai dala ana sai da ita 300 da wani abu, ko ba bata ƙarasa ba. Kaga a lokacin wancan shugaba kafin ya sauka har ta kai 700 da wani abu, har ta kai dubun ma. To wanda suke tsakani su suke jawo shugabanni baƙin jini. Wanda suke tsakani, shugaban ƙasa zai ce a je a yi kaza, a je a yi abu da zai wadata mutane. Su waɗanda ya ɗora a kai in suka zo sai su juya abun, su juya shi, jama'arsa da yake so ta ƙasa su amfana, su ga hasken wannan abu, sai ya zama 20% na amfanin abin da shugaban ƙasa ya sa ba sa ci. Amma sai ka ga wani ɗan ci ma zaune mai shan jinin mutane, mai sa mutane su yi gumi ya shanye guminsu, sai ka ga yana zaune an ba shi dala miliyan 20 ya je ya sayar. Ya zo shugaban ƙasa ce a sai da dala 300, wancan shugaban ƙasa shi kuma ya zo yana sai da ita 700 bakwai, ko yana sai da ita 800 800 ko dubu dubu ko. To wannan kuɗi da shugaban ƙasa ya ce a sayar 350, aka sai da ita 750, shi kuma ɗan canji na 50 ɗin ya ci wannan 300 a ina take makalewa? A hannun masoya shugaban ƙasa take makalewa. Suna ja musu zagi, suna ja musu baƙin jini. Su kuma shugabanni masu zance irin namu wanda za su faɗi gaskiyar zance ba sauraron su suke ba. In suna sauraron su, waɗansu abeban da aka sani a cikin ƙasa da yawa za su dinga samun mafita, kuma za su dinga samun yadda ba tallan kaina nake ba. Saboda amma ina Najeriya nan an yi shugaba ɗaya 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 kusan 20 ina Najeriya nan. To kaga ko na tsinci na koyi abu da yawa. Kuma ba fariya ko nuna mutane nake yi ni ne ni mai sanin wurare ba ne. Kamar yadda nake faɗa, na je ƙasashe daban-daban sun fi 60, duk wata ƙasa a duniya banda Japan ita ce kawai ban taɓa zuwa ba, amma duk wata ƙasar da ta isa a duniya kusan na je. Ba haka kawai nake wannan zancen ba, ba haka kawai nake wannan zancen ba. In ka fi ni ta wani waje ko waye kai a Najeriya, ni kuma ta wani wajen na fi ka. Ka gani? Saboda haka a mutanen da suke gindin gwamnati, shugaban ƙasa yana ta fama yana ta hidima, su suke jawo gwamnati zagi, su suke jawo abin nan. Amma yanzu na yarda ita kanta dalar bankin Najeriya ya kai ta, a Central Bank ya kai ta inda ya kai ta. To amma abin da take ɗorawa a saman abin da banki ya ce, suwaye a tsakani? Ba fa 'yan canji ba ne. Abinci ko a ga suwaye a tsakani masu jawo shugabannin ƙasa zagi, masu jan ƙasa baya, masu jan naira mu kullum tana karyewa. Wayannan za ya kamata a haska. 'Yan canji sai ka ga wani lokacin an zo an kakkama su.
To daga Central Bank ɗin kuɗin ya zo musu a yanda Central Bank ta basu, ai ba waɗa akwai waɗansu mutanen a tsakani. To wayannan na tsakanin su ne fa wani ya zo ya ce ai masana'antarsa kaza kaza. Gaskiya ne akwai masu masana'antu, amma ya kamata gwamnati tana da kwamati mai ƙarfi wanda in ma mutum ya ce yana da masana'anta, sai an tabbatar da yana da masana'antar sannan a bashi abin da ya nema. Amma ba kawai mutum ya wanko riga ko ya wanko kwat ya zo ya nuna lakta, ya zo ya nuna hula a ka mai kyau, ya zo ya ce shi ma kaza kaza, a ɗauki kuɗi a bashi. Irin wannan kuskuren shi ake ta yi a aikin gona. Saboda haka muna kira ga ainihin shugabanni, kuɗin da Central Bank ya bayar a sayar, su bi sawu su ga in ya shi su da 'yan canji suke ba kuɗin ko yana shiga hannun waɗansu kafin ya je wajen 'yan canjin. To ko bankuna ne, to suna cikin wannan matsala da suke jawa shugabanni magana, suke jawa shugabanni koke-koke. To lalle suna ciki, ga wani abin ya to lalle suna ciki. Saboda haka a shugabanni su sa hankalinsu, su sa idonsu, su ga me yasa mu idan muka bada sauƙi ya je wajen mutane, sai kuma mu ji an ce dala yau a kasuwar canji kaza ne. Wallahi ba 'yan canjin ba ne. In kun kama su ma ku sake su, ba su ba ne. Bankuna da kuma wayanda suke a tsakani abokan mutanen gwamnati su suke sa dala ta tsada. Ka gani? Saboda haka muna roƙon mu shugaban ƙasa, shi mutum ne, ni abin da yasa nake yabansa, shi mutum ne in ya ji kuka ya kuka yana saurare, kuma shi mutum ne in ya ji shawara ta yawa yana saurare kuma ya bada amsa. Kuma ko da wani lokaci da ya yi wata 2, wata 3 bai ce yana sane da abin da ake ciki ba, ya ce wallahi yana ƙoƙarin ya ga duk yadda za a yi ya fidda jama'arsa daga cikin wani yanayi ko wani hali. Na'am.
Na'am, to a gurguje dakta, bari mu kalli sha'anin harkar tsaro, wadda a kwana biyun nan dai matsalar taɓarɓarewar tsaro yana ta faruwa, musamman in muka duba a jihar Zamfara da wasu 'yan jihohi da yanzu ake dan samun wato 'yan bindiga suna sace mutane, da kuma ko da jiya zuwa shekaran jiya ma a wani yanki na Katsina na ga wani bidiyo da yake ta yawo a kafafen sada zumunta na cewar 'yan bindiga ne suka tare hanya tsawon dan wani lokaci. A gurguje dakta, ga lokaci ya ci mana, kuma ga wani tambaya mai muhimmanci na batun magana hanyar da za a bi a haɗa kai a ƙasa da kuma bunƙasa tattalin arzikin ƙasa, ma'ana samu haɗin kan ƙasa. Bari mu fara da harkar matsalar tsaro kafin nan kuma mu dawo mu dubi ɓangaren shi haɗin kan ƙasa da tattalin arziki.
Da noma da aikin gona. To a fahimta ta kuma a fahimtar mutane da yawa, ba da ma a ce tsaro ba sami ci gabansa ba. An samu ci gabansa, an samu ci gabansa. Kuma kullum ƙasarmu tana ƙoƙari, kullum ƙasarmu tana ƙoƙarin ta gaya za a yi a ƙara samun ci gabansa. Ai ba dama fitine-fitine irin wannan ana yin su, ba dama ka ce rana ɗaya kawai sun ɗauke kamar ruwan sama, ba za a ƙara jin su ba sai da aka yi wani ruwa. Ba dama. Tilas ya zama na cewar abin da kake jin sa guda 10, amma ya koma ya yi sauƙi, ya zama 5 ko ya zama 4 ko ya zama 3. To kaga ukun ai yanzu zancen yana nan, hudun ko biyar din ai yanzu zancen yana nan, amma ai ya ragu. To raguwar da ya yi shi ya kamata mu ƙara yabawa da godiya ga jami'an tsaro, sojoji, police, DSS, yan aikin sa kai masu civilian, JTF. Tilas zai mu yaba musu domin wajen yin fitar da wannan matsala da take damun 'yan Najeriya. Da yawa za ka ji NGOs kaɗan daga cikinsu wanda ba sa son su ga hasken Najeriya, kullum sai dai su faɗi laifinta, kullum sai dai su faɗi laifinta. Amma yanzu za ka gani da Katsina da Zamfara da Sokoto da Kebbi, idan ka tara irin matsalolin da suke zafi, za da Maiduguri ma, sada da Damaturu, na manta, Yobe.
Jihar Yobe.
Yobe. Idan ka tattara su wuri ɗaya, za ka ga fitinin da suke motsawa a yanzu ba fitina ce babu ba, amma za ka ga fitinin da suke motsawa a yanzu ba su fi 40% ba. Kuma kana gani kwanan nan aka yi taro na Majalisar Tsaro na ƙasa, ka ji irin tanadin da ake ta ƙara yi akan ƙara yi. Yaƙi na yanzu yaƙi ne na ƙasa, amma yaƙi na yanzu, yaƙin sama yana taimakawa yaƙin ƙasa ƙwarai da gaske. Don yaƙin ƙasa ana iya wa mutanen ƙasa kwanton ɓauna, wani lokacin a samu nasara, wani lokacin kuma wannan abin da ke fitowa, wani lokacin a samu nasara, wani lokacin kuma wayancan yara su suke samun nasara. Amma yaƙin sama, inda duk aka samu information, wato wani labarai da zai taimaka, to da an zara an faɗa, sukan same su har dabarsu, sukan same su har wajen taruwarsu, ko suna meeting, ko suna bacci, ko kuma a'a sun sake suna hira, mutanen sama su musu abu. To a taƙaice dai, shakka babu abubuwa sun yi sauƙi a 60%, 60 to 50%. Amma wanda shi yanzu abin ya same shi yanzu yanzu gani yake shi babu wata sauƙi. Amma shauran jama'a da yawa an ɗan samu sauƙin, a ko kaka an ɗan samu sauƙin, sai mu wa Allah godiya. Jami'an tsaron nan su ma mu musu godiya. Ba mutane kawai civilian ake sacewa ba, ba mutane kawai civilian ake kashewa ba, a har da jami'an tsaron nan da na lissafa guda huɗu, su ma duk suna cikin wannan kisa da wahala, yanda kuma su ma suke tafiya gudun hijira wani su wurare ba daɗi, ka bar gidanka. Su ma wannan jami'ai da ka ji na faɗa, su ɗin ma da yawansu sun bar gidajensu. Ko da wani lokaci waɗansu a cikinsu da yawa suna daji, a can suke kwana, can suke yini, amma ba wanda yake yaba musu, sai dai idan an samu kuskure sannan za ka ji magana. Ina yabawa Badaru, wato ministan tsaro, ina yaba masa ƙwarai da gaske. Amma na fi yaba shugaban ƙasa, saboda duk abin da suka gaya masa na tsaro ina yi sosai, ina yi sosai. Ka ji jiragen sama yanzu waɗanda aka ƙaro, na mance yawansu amma da yawa, kuma duk na yaƙi. Ina yaba wa Badaru a ƙoƙarin da yake da ƙwazo, dama mutum ne shi fitacce, sananne, kuma ɗan kishin ƙasa ko mai ƙaunar ƙasa, mai ƙaunar jama'ar ƙasa. Kuma ina yabawa Nuhu Ribadu, mai ba shugaban ƙasa shawara. Dama shi very intelligent gentleman ne, tun yana matashi irin gudunmawar da ya ba Najeriya. To yanzu kuma wacce yake ba Najeriya ta ma fi ta da. Yadda suka haɗa kansu suke aiki tare, muna roƙon Allah ya zama na ya ba su a fahimtar juna, kuma su haɗa kansu su ci gaba da aiki tare. Su kuma waɗanda suke daji, muna roƙon su, 'yan uwanmu ne su, 'yan Najeriya, muna roƙon su da Allah da Annabi, duk wanda ya ga ya kamata ya zo ya ba da, ya zo ya nuna gwamnati cewar ya shi yanzu abin nan da yake yi yana neman, yana so ya bar shi, to don Allah a karɓe shi hannu biyu biyu, kar a takura masa, kar a musguna masa, kar a ce ai mu ba za mu karɓe shi ba. Irin wannan da ake cewa mu ba za mu karɓe shi ba, in ƙungiya mai mutum 100 ta zo aka ƙi karɓar ta, sai ka shekara 3 kana yaƙi da ita kuma baka karɓe ta, baka sami yadda kake so da ita ba. Amma sai ka ji wani ya ce a ai mu ba za mu shirya ba. Ai shirin wani abu ne. Duk sanda aka zo za a shirya nan, in mutum 100 ne, aƙalla sai ya kawo bindiga 100, harsashi wajen 20,000. Kuma a ce kar a karɓe su? Duk wanda ya zo ya ce yana so a karɓe shi, a karɓe shi. 'Yan uwanmu ne, 'ya'yanmu ne, ƙannenmu ne, kuma abokanmu ne, 'yan Najeriya. Saboda haka a karɓe shi wajen sha'anin tsaro. Kuma muna ƙarshe muna wa shugaban ƙasa godiya, kuma muna wa hukumomin nan na tsaro godiya, ministan tsaro, mai ba shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro, suna aiki dare da rana. Kuma insha Allahu Rabbi muna ta nasiha, su kansu mutanen dajin ba sa son yaƙin da ake, ai namu ne su ma, su yi haƙuri su zo, ya zama na cewa a dinga daidaitawa da gwamnatin ƙasa. In an daidaita kuma a dinga kama su da mutunci da daraja, kuma abin da suke kuka Su ma yasa suke wannan faɗa, ba a ba su kayayyakin jin daɗi na rayuwa, na makarantu, rijiyoyi, waye. Shi ma duk waɗanda aka daidaita da su, in dai yan ɓangare guda ne, wannan ɓangaren gwamnati ta nuna ta ji daɗi, ta je ta musu abubuwan da suke so a yi musu, asibitin dabbobi, asibitin mutane, ya zama duk an yi musu a inda suke so a yi musu.
Na'am, to dakta, a gurguje, lokaci ya riga ya cin mana, ina ganin ko shi ɗaya tambayar ma bai zai samu zuwa ba. Bari mu kai menene kiranka ga 'yan Najeriya, sai mu karkare tare da shi.
To, ni kira na ga 'yan Najeriya, a Abdul, sai ka sa ma mutane su gaji da ni, su ce ni kullum irin magana ɗaya nake yi. Ni kira na ga 'yan Najeriya, ƙungiyarmu, ni shugaban 'yan kasuwa ne na ƙasa, jiha 36, ni ne shugaba, kuma ni ne a president na a trustee na ƙungiyar Arewa. A taƙaice ina da maganganu da zan faɗa. To ni abin da nake so, shugabanni, alkawari da kuka mutane a samu sauƙi, to muna so a samu sauƙin. Muna kiran gwamnati, ƙoƙarin ki gwamnati da kike yi na samun sauƙi kullum, to muna neman wa 'yan ƙasarmu Najeriya sauƙi a wajen ki gwamnati, don mu ci gaba da miki addu'a mai kyau. A kuma mu 'yan ƙasa, abu da ya faru ya riga ya faru. Zugugu ko kururuwa ko tsinuwa ko zagiya, duk ba wai Amerika ce ta hana in ta ci zaɓe kowa ya zama daidai kawai so yake a taimaka a ƙasarsu ba. A addinin Musulunci ne ya ɗora mutane ma akan wannan, a addinin Kiristancin ya ɗora mutanensa akan wannan. Maganar zage-zage da ƙorafi da waye, gwara ma mutum ya fili irin wannan, ba zagin gwamnati zai ba, amma ya faɗi gaskiya. Ko an kama shi aka ji manufarsa san ƙasa ne da kishin ƙasa da kishin jama'a, za a sake shi. Saboda haka ina kira mu jama'a ƙasa mu fahimci shugabanni, kada mu ɗauke su a wato maƙiya, enemy kenan da Turanci ko, kan mu ɗauke su maƙiya. Da yawansu yadda muke tsammanin kawai shargallan su suke, da yawansu ba shargallan suke ba, amma dai su dinga nuna wa mutane ba shargallan suke ba. In ɗan rep ne kai, aka ba da kuɗi, ka zo ka yi aiki a gefen area da ka fito, ka zo ka yi aikin kowa ya gani, mutane su samu sauƙin talauci. In sanata ne kai, ka zo ka yi aiki da kuɗin da ake warewa, ku zo ku yi na mazaɓa, a zo ya aiki. In minista ne kai, duk yadda za a yi kuɗin da aka ɗan samu ko kaka, ka zo inda kake ka fito, ka zo ka yi wani abu. In gwamna ne kai haka, in vice president ne kai haka, in shugaban ƙasa ne kai haka. To ya yadda da shi ne kawai za mu kyautata Najeriya, mu tara Najeriya, amma ba jita-jita ba, ba 'yan ɗan minti ɗaya ba, NGOs kaɗan daga cikinsu da suke faɗan mugun abu a kan ƙasanmu, ba sa faɗan alheri a kan ƙasanmu. Su ma kansu ina kiransu, ai namu ne su ma. Kawai dai ina nuna musu cewar a sauran ƙasashen suna ɗan karawa ƙasarsu abin da zai amfani kawai suke faɗa, abin da zai amfani jama'a, amma abin da zai cutar da ƙasarsu, ya zub da mutuncinta a gida da waje, ya zuga mutane su fitina, ku janye, ku daina irin wannan. Najeriya ta mu ce. Ina jin shine wannan sako na ga mutane.
Godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu duka duka, a nan muka ga ƙarshen shirin namu na yau, sai kuma wani mako idan mai kowa mai komi ya kai mu. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fatah Sanda na shirya na gabatar, sai kuma bakon nawa Dr. Bature Abdulaziz, sai kuma abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, da injiniyoyinmu tare da waɗanda suke tace mana shirin da dai sauransu. Mai lura da shirin, shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Gombe, nake mana fatan mu tara da ku a wani shirin idan Allah ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake.